Zamanin sahabbai ake karanta hadisan har zuwa yau, ka taba ganin an yi rigima? Ka taba jin wata hayaniya? A sai da aka zo zamanin yan cuwa-cuwa. Saboda in kana neman dan cuwa-cuwa addini, to ka samu dan bid'a. Su ban ka ja aya ta ruguza musu wannan aqidar tasu, ba za su yadda ba. Shi yasa za ga cikin su ne ake samu wanda suke wa Allah rashin kunya, suke wa manzon Allah rashin kunya. A cikin su aka samu wanda ya ce da annabi ego, a cikin su aka samu wanda ya ce da annabi hakaka, a cikin su aka samu wanda ya siffanta shi da raƙumi, a cikin su aka samu wanda ya ce akan Ibrahim in ya zai wa annabi kaza, kowa ya san wannan. A cikin su aka samu wani yaro a sharifai ya ga annabi sallama magana har gidansu da aka rushe. A cikin su aka samu mutumin da yake cewa salatul fati ta fi salatul Ibrahimiyya fiyu gaba take da ita. Kai kana jin fiyu, ai ka san mahaukaci ne ya faɗa. Idan mai hankali ba zai wannan magana ba. Sannan a cikin su aka samu mutumin da ya ce wa annabi ɗan ƙanƙanin bawa. A cikin su aka samu wanda ya ce Shehu Barhama Allah ne. A cikin su aka samu wanda ya ce afwan afwan ya Barhama. To yanzu ga wani ya bayyana ya ce salatu tunajjina ta fi salatul Ibrahimiyya. To shi sa ba za mu taɓa daidaitawa da su ba. Shi yadda addini yake, qala Allahu qala rasuluhu qala sahaba. Allah ya ce, annabi ya ce. Amma sai ga mutum yana duk abin da kaga sun zo suna rigima akan annabi sallama. Shi sa akan case din malam muka ce ba fa dan annabi suke yi ba. In dan annabi suke yi, sun san ba taɓa darajar annabi a cikin wannan jawaban ba. Wallahi sun sani. Amma saboda me suke? Saboda malam Lawan yana karanta Jawahirul Ma'ani. Saboda suna so su fake da wannan dan a fito da Abdul Jabbar tare da cewa ya zagi annabi. Inda a ce annabi suke so, da dagewa za su yi kawai akan hukunta malam Lawan, ba akan a fito da Abdul Jabbar ba. Amma ba shi suke so ba. Kuma in gaskiya ne, yanzu kalli maganar malam Lawan, me laifi a ciki? Amma ga wani ya siffanta annabi da dabba kaza, wani ya siffanta annabi da tsuntsu kaza, amma kaga sun je gidan gwamnati sun kai petition, kaga sun yi zanga-zanga, kaga sun fito media suna cewa za su kashe. Wai sai su kalle mu su ce za su kashe mu. To wai in kuna tunanin za ku kashe mu, ko in mun zo kashe ku ba za ku mutu ba ne? Kawai shikenan sai mu zo kawai muna zaune sai ku kashe mu. Ai mu Allah ya mana in takunu ta'lamuna fa innahum ya'lamuna kama ta'lamun wa tarjuna min Allah ma la yarjun wa kana Allahu aliman hakima. In muna jin radadi in kun dake mu, ko in mun dake ku, ba ku ji radadi ba? Za ku ji radadi kamar yadda muke jin radadi, ko muna sa rai a gurin Allah irin abin da ku ba ku sa rai. Ba za mu taba ku ba, ba za mu zage ku ba, amma ba zai yiwu ba ka zo gidana ko masallaci na ka ce za ka yi min ta'addanci, kawai sai in zira ma ido dan ni ɗan ƙasa na gari ne. A ina da ayoyi da Allah ce famani itada alaikum fatadu alaihi bimithli ma atada alaikum wa in aqabtum fa'aqibu bimithli ma uqiftum bi wa jazaa'u sayyi'atin sayyi'atun mithlaha. To kaga duk wannan ba za mu bari ba. Da haka a dawo ai wa annabi so na gaskiya. Shi za ka samu wani malami dan magaru, wani kamar mai siffan makakku, wai yana bayani yake cewa wai san annabi na gaskiya wai sufaye ne suke. Me alaka san sufaye da san annabi? A ina suke san annabi? Mutanen da duk annabi abin da annabi ya faɗa sai sun ce ga nasu wanda ya fi shi. Na faɗi da littafin da aka ambaci wannan salatin tunajjina, rusa na annabi aka kawo wannan mafarki. A wannan shine san annabi? San annabi, annabi ya koyar da abu kai ka zo ka rusa? San annabi ne mutum ya ce ko annabi ya hana mu sai mun yi? San annabi ne wannan? San annabi ne ku ringa siffanta annabi sallama da dabbobi da tsuntsaye? Wannan duk san annabi ne? San annabi ne wani a cikin ku ringa fitowa ya cewa kowa Allah ne? Wannan ne san annabi? Ina kuke san annabi? Me alaka ku da annabi? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam abin da ya zo koyar shine Qur'ani da hadisi. In ku ƴaƴa ne, ku karantar da Qur'ani da hadisi, ku ga cewa in ɗariƙun naku za su zauna lafiya. Saboda ita matsalar ku, hanyar da kuke bi karo ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah kansa abin da Allah ya sauka masa shine Qur'ani da sunna. Wa anzalallahu alayka alkitaba wal hikmata wa 'allamaka ma lam takun ta'lam wa kana fadlullahi alayka azima. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam abin da ya koyar da mutane shine alqur'ani. Wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma. Haka yake, yadlu alaihim ayati wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma. Manzo Allah Qur'ani da hadisi ya koyar. Kisa Ibn Hazm yake cewa mu al'umma ne da muke yin addini da wahayi biyu, Wahayin Alqur'ani da wahayin sunna. Amma wahayin mafarki, wannan ba addini ba ne, shashanci ne da rashin mutunci da kuma rena Allah, a ce an ga abu a mafarki. Da haka mu ji tsoron Allah. Abin da na faɗa ya zama daidai, Allah ya ba mu lada. Wanda ne kuskure, Allah ya mana afwa. Wa subhanaka allahumma rabbana bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka allahumma wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.